Kan arewa, gwargwadon abin da na fahimce shi, shi arewa ce a gaban shi. To kuma ni a siyasa kusan in ce ban da wani wanda a can sama wanda zan cewa wane ya fi wane, amma ina da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna tsakani da Allah. Don haka Malam Musa, abin da nake yi dai kullum, Allah ya kare mana shi, Allah ya taimake shi, Allah kuma ya taimaki addinin Musulunci. Don haka ba Atiku kawai Malam Musa ke wa siyasa ba, yana yi ne kan arewa. Ina fata ana fahimta. Don haka ni ba a sani, ina da tsari, in na sa kaina shi ke, amma karya ne ban so. Allah ya taimake mu. An fahimce ni sosai. Sannan ni kan kaina a nan jihar Kebbi ina da shugabanni, to ina tare da shugabanni na ne a nan jihar Kebbi, ina tare ne da shugabanni na ne. Ina fata ana fahimta. An gane? Shugabanni na kuwa na addini, ba zan je daban da su ba, amma ina tabbata ma ina tare da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, kuma ba ni nisa shi siyasa ba, bal ma ina iya cewa ni nisa shi, dan in ba yanzu ba duk zaɓen da za a yi, Malam Musa saboda kurin kada ya shiga cikin siyasa yana gudu ne ya tashi yayi ya mai ya je can ya zauna ya mai, sai an ƙara zaɓe ya dawo, saboda kai ya shiga cikin siyasa. Muna magana da shi lokacin ina Sudan, ya ce ai ga ni ya mai. Ya ce ya mai bana ma ka dawo ya mai ga wanda tsari? Ya ce eh. Na ce to don mi? Ya ce ai yana gudun ya shiga cikin sha'anin siyasa ne. Na ce Allah sarki, Allah ya taimaka, to tunda shi kake yi. Amma wata rana fa sai ka yi ta. Don haka kada ka yanke ma ɗan siyasa mummunan hukunci, ka ce duk 'yan siyasa munafikai ne ko babu na ƙwarai. Wata rana in ka yi nasin ya hau kanka, ka tsaya a hankali. Akwai lokacin da za ta kama ka. Ya ce ashe shehi na ce ƙwarai, in yanzu na hito takara ba ka siyasa. Don haka in mutum ya sha ruwa ya ɗan rage saura. Ina fata ana fahimta. In ka sha ruwa, ai a sha ruwa da yawa ba a rage ba, menene ma wani malami ke cewa ya zama keta. Na ce akwai lokacin da za ta taso, in ka ga bala'in da zai ɓalla arewa ko zai ɓalla wani wanda kai ka yarda da shi, to ai dole ka yi. Ya ce gaskiya ne. Kaga da gudu yake yi ko? To wannan shawarar da na faɗa mai ba fa na ce je ka yi siyasa ba, sai gashi kuma ya dawo yana yi. Sannan na yi magana da shi, Atikun kakewa? Ya ce a Atiku kawai, arewa nikewa. Me yasa? Ya ce saboda arewa nan ne jumhurul musulmi na suke. To shi kenan, sai in ce to Allah ya sa a dace. Amma don Allah duk wani mai kira na cewa in hana shi wa PDP kan ba PDP yake wa kan ba, arewa yake wa. Ai PDP za ta zaman lokaci babu ta. Ina fata an fahimce ni. Ba kuma Atiku yake wa ba, don Atiku ai zai nashi zamani kuma ya kare. Shi arewa ce yake wa, ita ma za ta kare, amma ba kamar karewa wayancan ba. Ina fata an fahimta. Kuma ban zagin malami da duk ya bi wani ɓangare daga cikin bangarori, babu ruwana. Amma dai ban hana mai abu ya yi abin da zai yi. Allah ya sa an fahimce ni, kuma Allah ya kare mu ga zage-zage. Sannan mutane su yi hattara da rayuwarsu lokacin da 'yan siyasa ke birgima kujerarsu. To in baka yi hattara ba su sa harsashe su ture ka, ba wani abu ba wallahi. Sannan ya kamata ku sani, ko harbi za a yi, ba ɗan takara ake harbi ba. Irin waɗannan ne da ko an ci ba a iya musu komai. To sai a je a hankali. Malamai, ku je a hankali. Malamin da ya hito ya ce ga ɓangaren da yake, Allah ya sa mai albarka ce, Allah ya sa nan alkhairi yake. Wancan ma eh, Allah ya sa mai albarka ce. Amma 'yan siyasan nan namu duk iri ɗaya suke, kai dai ka zaɓi wannan gwargwado kake gani irin naka. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya sa a dace. Ba ni da ikon hana wani, amma nan matsayina ina da shugabanni tsakani da Allah. Akwai na addini, to na addinin nan ina tare da su.
Ba zan rabu da su ba, don su ne iyaye, su ne ‘yan uwa, su ne jagorori, su ne wani iri. Allah ya taimaka mana, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma kuma ban iya hana wani shi nashi abin da yake son ya yi. Ina ganin an huta. Kuma banda bashi na ɗan siyasa ko guda Najeriya, ba wanda ya nuna min ƙauna cikin 'yan siyasa, balle yanzu in mutu kan siyasa shi babu. Wane ne? To sai dai mu yi don ci gaban al'umma gwargwado, ka je ka yi don ci gaban al'umma ta musulmi, wannan shi ne. Allah ya taimaka. Na san kun kare masayar jahiliya, ko ba ku gama ba? Ba ku gama ba har yanzu? To don me ba gama ba? Don me malaman suna tahiya? To ko da ne kake? Na shigo cikin waɗanda sun kai tafiya. Ta to matsala wacce ce kun ka tsaya?
المسألة الرابعة.
Al-mas'alatu rabi' ko ar-rabi'a? Yawa.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا.
Mas'ala ta huɗu, wanda wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah. Eh? Awo. To ina ne inda ake?